Yake nufi, malamai suka ce akwai bambanci tsakanin al-istighfar da at-tauba. Akwai bambanci. Al-istighfar daga mighfar ne, kwalkwala. Kwalkwala tana rufe maka kanka ne. Idan aka ɗau kwalkwalar za ga kanka. Idan ka ce astaghfirullah, kana nufin ya Allah ka lulluɓe min zunubaina, ka lulluɓe min laifuffukana. Wannan shine istighfari. Ta iya yiwuwa wannan istighfarin idan Ubangiji ya lulluɓe maka, idan Allah maɗaukin sarki ya rufe su, idan aka je kiyama idan Ubangiji ya ga dama zai iya buɗe su ai. An gane? Shine nan istighfar. Amma at-tauba shine Allah maɗaukakin sarki ya kawar da su, ya shafe su, zama babu su. Shi yasa galibi ake haɗawa a waje guda, sai a ce astaghfirullah wa atubu ilaihi. Ya Allah ka lulluɓe min laifuffuka na, sannan ya Allah ka kawar da kai gare ni, ka shafe su, kada ka kama ni da su. Idan ya lulluɓe su kuma sai ya kawar da kai daga laifuffukan, a kiyama ba zai kama ka da su ba. Ko da ina ka je kiyama babu laifuffukan a cikin littafin ka a rubuce, saboda Allah maɗaukin sarki ya maka gafara, Allah maɗaukin sarki ya yafe maka. Ai Allah maɗaukin sarki bai manta da abin da kuma ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji ba bai mantuwa ba ne. Da haka Allah ya san da laifukan da ka yi, sai dai amma ba zai bankaɗo su ba, ba zai sa a binciko su ba, ba zai sa a ma buɗe littafin ba, ya riga ya shafe. Da haka sa kake cewa Allahumma ghfir.